Azza wa jalla. Yana daga cikin zunubi babba mutum ya rantse da wani abin da ba Allah ba. Kan nabi, kamar mutum ya rantse da annabi, ya ce na rantse da annabi Muhammadu. To duk wanda ya rantse ya yi shirka, saboda ba a rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasu yana daga cikin matsalolin da ake samu tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, shine matsayin annabi da matsayin Allah. An gane ai? Wannan shi ke sa ake samun rikici sosai tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna. Shine yan bid'a sun gaza fahimtar matsayin annabi, sun kasa fahimtar matsayin Allah. Kowanne yana da buƙata a aje shi akan matsayinsa. Yanzu hatta wannan da ake dan Allah dan annabi, dan Allah ba ni, dan Allah dan annabi, wannan yana kama da shirka. An gane ai? Saboda ai Allah da kanshi ya faɗa, bai kira annabi ciki ba, yace wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron ubangijin da kuke tambaya dan shi. Kaga bai ce dan shi da annabi ba, dan shi kadai ya ce. Idan da ana hadawa da annabin, to Allah zai hada, ya ce dan ni da manzon. An gane ai? Amma da aka zo ɓangaren biyayya, mai ce wa atiullaha wa atiur rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi manzo Allah biyayya. To kaga a nan dole ai ma Allah biyayya, a manzo Allah biyayya. An gane ai? Can kuma da ya zo kan soyayya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance da gaske kuna son Allah, ku bi ni. To mutane yan bid'a ba su fahimci wannan karatun sosai ba, da haka suke ɗaukan matsayin Allah su ba manzon Allah. Shedan sai ya ce musu ai idan kun tsaya haka kun rage ma annabin, kun naƙasa shi, dan haka ku kai shi wannan matsayin shine daidai da shi. Idan wani Ahlus sunna ya fito ya ce ba haka ba ne, ya ce to ku kalle shi, maƙiyin annabi ne, maƙiyin annabi ne. Daga nan shikenan sun sa masu suna. To saboda haka rantsuwa da annabi yana daga cikin abin da Allah ya saba ma shari'a. Wal ka'abati, da rantsuwa da ɗakin Ka'aba. Duk wannan ana yin shi, yace na rantse da ɗakin Ka'aba. An gane ai? Kayan Allah ne shi. Ku kaga ku fahimta, shi Allah yana da iko ya rantse da duk abin da yake so, amma kai baka da ikon ka rantse da abin da kake so sai da shi. Tunda Allah da ya tashi rantsuwa ya rantse da rana, washamsu wa duhaha wal qamari iza talaha, ko Allah ya rantse da wannan. Sannan Allah madaukakin sarki ya rantse da ita da ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillum bi hadzal balad. Allah yana da iko ya rantse da duk abin da yake so daga cikin halittunsa, amma kai baka da iko ka rantse da duk abin da kake so daga cikin halittunsa, sai da shi wa? Sai da shi Allah. Ina fata an gane. To don haka wal mala'ika, mutum ba zai rantse da mala'ika ba.